الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yinin Laraba, 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 25 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiyya. A ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a na garin Tsagero a ƙaramar hukumar Rimi a jihar Katsina a tarayyar Najeriya. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta ƙarshe a cikin suratul Muzammil, ita ce aya ta 20 kenan daidai. Domin jiya idan ba a manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 19 ne. Da haka a yau za mu tashi a kan aya ta 20. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم، فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله، وآخرون يقاتلون في سبيل الله. فاقرؤوا ما تيسر منه، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم.
Na'am. A aya ta ƙarshe a cikin wannan sura mai albarka, suratul Muzammil, sai Allah ta'ala yake cewa: inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa da'ifatun min alladhina ma'ak. A kun ga a cikin farkon sura Allah ya umarce shi da raya dare. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. To shine a nan sai Allah yake cewa: inna rabbaka, lalle Ubangijinka ya kai Annabi Muhammad, ya'lamu annaka taqumu, ya san kana tashi tsakar dare, kana raya dare da ibada, kana raya adna min sulusayin layli, aƙalla sulusayin layli shine kashi 2 bisa ukun dare, wa nisfahu, wani lokaci kuma rabin dare, wa thuluthahu, wani lokaci kuma ɗaya bisa ukun dare. Allah ya san kana ta yi tun daga lokacin da aka ce kai. Wa da'ifatun min alladhina ma'aka, haka wata jama'a daga cikin waɗanda suke tattare da kai, Su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kazalika su ma suna tsayuwar dare litta'asi bihi, don yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Allah ya ba da wancan umarni, sai manzon Allah ya ci gaba da wannan ibada. Sai ya zama to duk dare manzon Allah yana tashi ya ibada. To wani lokaci sai ya ibada a sulusayin layl, shi ne kasa dare gida uku kashi biyu. Wani lokaci kuma sai ya raya rabin dare, wani lokaci kuma ya raya ɗaya bisa ukun dare. Haka manzon Allah ya ci gaba da yi. Sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma sai ya zamanto suna koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna kwaikwayon Annabi. A hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim, hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Anas ya ce anna nafaran min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama sa'alu azwajan nabi sallallahu alaihi wasallama an amalihi fi sirr. Wata jama'a daga cikin sahabban manzon Allah sun tambayi matan manzon Allah ya manzon Allah yake ibada in yana cikin gida. Sai aka yi musu bayani. To sai ɗayan sai ya ce la atazawwaj an-nisa. Wani ya ce shi daga yau ba zai aure ba. Wani ya ce shi daga yau ba zai ƙara cin nama ba. Wani ya ce zai ƙara kwanciya a kan shimfiɗa. Sai labarin ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya huɗu ba, ya gode ma Allah, ya yabe shi. Sai ya ce me yasa wasu mutane suke cewa kaza da kaza? Lakin ni usalli wa ana. Sai ya ce ni na kasance ina sallah da daddare kuma in kwanta in yi bacci. Su kun ga sahabbai ma bincike suke ya manzon Allah yake dan su ji su. Da haka wannan tsayuwar dare manzon Allah sai ya ci gaba da yi, sahabbai ma sai suka ci gaba da yi. Wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar. Allah shine yake kaddara dare da yininsa. Yuqaddiru al-layla wan nahar ay yuhsi al-layla wan nahar. Allah shi yake iya ƙididdige dare da yini. Abinda Allah yake nufi a nan shine lokacin da aka shar'anta wannan ibada ta tsayuwar dare, kun ga Allah cewa yayi ya tsaya rabin dare ko ya ƙara ko ya rage daga rabin dare. To a lokacin ba wani ma'auni wanda za su iya gane sallar da na yanzu ta rabin dare ce, ko su gane yanzu na yi tsayuwar daidai da abin da aka ce, ba su iya ganewa. To shi ne sai Allah ce amma shi Allah yana iya tantance wannan lokaci, yana gane wanda ya yi farkon dare, wanda ya yi rabin dare ko wani abu kamar haka nan. Don shi ne yuqaddiru laila wan nahar. Alima an lan tuhsuhu, Allah ya san ku ba ku iya kiyaye wannan, saboda a lokacin babu wani ma'auni wanda za su iya kiyayewa da shi, sai dai kirdado kawai suke. Mutum ya tashi tsakar dare ya ta sallah, ya ta sallah, sai ya tunanin to yanzu ya yi abin da aka ce ya yi na rabin dare. Kun gane bayanin? To a ƙoƙarinsa ne ya haka, wani lokaci sai ya zama to ya wuce ma rabin dare, wani lokaci kuma sai ya zama to sallar da ya bata kai rabin daren ba. To sai Allah ta'ala ya kalli wannan halin da sahabbai suke ciki, sai ya ce fataba alaikum, ay raja'a bikum ila takfif. Allah ya canza muku wannan tsarin zuwa ga sauƙi. Faqra'u ma tayassara min alquran. Daga yanzu ku yi sallah bakin gwargwadon abin da kuka iya yi cikin dare. Kun fahimta? Yanzu ba a ce a yi rabin dare ba, ba a ce a yi wani sulusi ba, a kowa ya yi abin da Allah ta'ala ya ba shi ikon yi a cikin dare. Kun ga an samu sauƙi yanzu kenan. Ko raka'a biyu kai yayi, wanda ya raka'a 10 yayi, wanda ya minti 10 yana yi yayi, wanda ya rabin awa yana yi yayi. Da wannan ne Allah ta'ala ya sauƙaƙa wancan hukuncin da cewa qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan. Yanzu sai aka ce kowa ya abin da Allah ta'ala ya hore masa.
Ma tayassara, faqra'u ma tayassara min alquran. A nan da ya ce ma tayassara min alquran, malamai suka ce sallah ake nufi. Ma'ana ka karanta abin da Allah ya kaddara za ka iya karantawa a cikin sallarka. Bi an tusallu ma tayassara, shine kai sallah bakin gwargwadon abin da Allah ta'ala ya hore maka. Fanusika at-taqdir bil ajza'i salasa ila juz'in min al-layl. Da wannan ne sai aka soke hukuncin farko ɗin can cewa za a yi sallar dare wani yanki na dare, shi ne rabin dare, ko a ɗan ƙara a rabin dare, ko a ɗan rage a rabin dare. Sai aka dawo yanzu a yi sallah bakin gwargwadon abin da Allah ta'ala ya so mutum ya yi na sallah ɗin. A wannan gabar ba a soke sallah, har yanzu tana nan wajibi ce sallar dare. Sai dai sauƙin da aka samu, maimakon a ce a yi sallah awa 5, da hukuncin shi ne rabin dare ake sallah, kawai za ka kasa dare gida biyu kai sallar rabi. To maimakon yanzu a ci gaba da wannan sallah a wani yanki na dare, sai aka yi musu rangwame, sai aka dawo mutum ya sallaci bakin gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Amma har yanzu tana nan wajibi ɗin ce. Wa sayati anna hadha al-juz'i nusika aidan bi wujubi salawati al-khams. Nan gaba za mu ga cewa daga baya ma an soke wajibcin da aka farlanta salloli biyar a yini. Fal muradu bil qira'a as-salatu nafsiha. Abinda ake nufi da karatu a wannan ayar, ita sallar ita kanta ake nufi. Min itlaqil juz'i ala al-kulli. Wa hadhihi tarbiyatun fi haqqin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi al-awwalin. Wannan wata tarbiyya ce ta sallar dare da Allah ta'ala ya ɗora manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don ya bashi tarbiyya tare da sahabbansa, Allah ya ƙara musu yarda. Wa bihi qala al-ulama wa huwa zahiru kalam shafi'i fi risala. To wannan kenan, kun ga yanzu an samu sauƙi. Maimakon sallar juz'i an dawo sallar mata yassa. Yanzu in dare yayi ko raka'a mutum yayi, to ya sauke wannan wajibci. Mun kun gane bambanci? Amma kafin a zo wannan gabar, dole sai ka yi sallah ta rabin dare. Yanzu sai aka ce maimakon sallar rabin dare ka sallaci abin da Allah ya hore maka, raka'a biyu ta yi, wanda ya goma ta yi. Amma duk yanzu tana nan a wajibi ce. To me yasa Allah ta'ala ya musu wannan rangwama? Sai Allah ya ce alimallahu, Allah ya sani, an sai yakuna minkum marda wa akharuna yadribuna fil ard. Allah ya san cewa wani lokaci za a iya samun mara lafiya. Idan ka ce mara lafiya sai ya sallah ta rabin dare, kaga an takura shi. Amma sai aka ce ya sallaci mata ya sa. Idan ya tashi ya lallaba ko raka'a biyu, shikenan ya sauke farilla. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillahi. Waɗansu kuma yadribuna fil ardi, sukan yi tafiya, ay yusafiruna, sukan yi tafiya a bayan ƙasa, yabtaguna min fadlillahi, dan neman abin da za su ci daga falalar Allah. Ay yatlubuna min rizqihi, suna nema daga arzikin Allah, bitijarati wa ghairiha, ta hanyar yin kasuwanci da makamancinsu. Wanda ya tafi kasuwa, in ka ce sai ya wannan sallar, ka takura shi. Haka mara lafiya. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillahi, waɗansu kuma 'yan jihadi ne, sun tafi jihadi fi sabilillahi. Shi ma an kace sai ya yi wannan sallar ta dare, ka takura shi. Da haka yanzu sai aka sauƙaƙa, aka ce su sallah ma ta yassara. Mun fahimta? Wa kullum min al-firaqi ath-thalatha yashqu alaihim ma dhukira fi qiyam al-layl. Duka ɓangarorin na mutane guda uku, in kace su qiyamul layli, to zai zamanto da tsanani gare su. Fa khaffafa anhum bi qiyam ma tayassara minhu walau bi rak'atayn. Sai aka musu rangwame, sallaci abin da ya sauka ko da raka'a biyu. Fa fil aya bayyana Allah ta'ala darajatil mujahidina wal muktasibina lil mali al halal.
Li nafaqatihi ala nafsihi wa iyalihi bil ihsan. A cikin wannan ayar, Allah mai girma da ɗaukaka ya fito da darajar masu jihadi da kuma almuktasibina, masu neman dukiya ta halal don su ciyar da kansu da kuma iyalansu. Fakana hada dalilan ala anna kasabul mal bi manzilatil jihad. Wannan dalili ne cewa neman kuɗi, mutum ya bar garinsa ya tafi neman kuɗi, wannan daidai yake da yana yin jihadi. Li'anna Allah jama'ahu ma'al jihadi fi sabilillah, domin Allah ya haɗa su a cikin aya guda da jihadi. Qala sallallahu alaihi wasallam, wannan Allah yana cewa ma min jalibin yajlibu da'aman min baladin ila baladin fa yabi'ahu bi si'r yawmihi illa kana bi manzilatuhu inda Allah manzilatu ash-shuhada. Babu wani ɗan kasuwa wanda zai je wani gari ya sayo abinci ya kai wani gari inda ba abinci, sai ya sayar da abincin nan a farashi na ranar, bai ƙara kuɗi ba, face wannan ya kai shi matsayin shahidi a wurin Allah. Sun makara a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ya faɗi wannan sai ya karanto wannan aya: wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillahi wa akharuna yuqatiluna fi sabilillahi. Wa qala Ibn Mas'ud, haka Abdullah ibn Mas'ud yana cewa ayyuma rajulin jalaba shay'an min madinatin min mada'inil muslimina sabiran muhtasiban fa ba'ahu bi si'r yawmihi kana lahu inda Allahi manzilatu shuhada. Wa qara'a wa akharuna yadribuna fil ardi al-aya. Da dan Mas'ud yake cewa babu wani mutum wanda zai tafi ya nemo abinci ko wani abu na sayarwa, wani abu amfani, ya nemo shi a wani gari daga cikin garuruwan musulmai, sai ya kawo shi wani gari, sabiran, yana mai haƙuri, muhtasiban, yana mai kwaɗan lada a wajen Allah. Idan ya kawo shi wannan garin ya siyar da shi a farashinsa na wannan ranar, to ya ce zai kasance a wurin Allah kamar ɗayan shahidi. Shi ma sai karanta wannan ayar: wa akharuna yadribuna fil ardi al-aya. Summa ba'da zalika, to bayan wannan, nusuka wujubi qiyami ma tayassara bis salawati al-khams. Bayan wannan sai aka soke shi ba wannan hukuncin na wajibcin, amma da me aka soke shi? Bis salawati al-khams, da salloli guda biyar. Kun ga wannan sai nuna mana lokacin da aka ce qiyamul layl tana wajibi, ba a saukar da salloli biyar ba. Kenan a farko sallar da aka fara wajabtawa ita ce qiyamul layl. Qiyamul lailin da aka wajabta ta, sai aka sa mata lokacin da za a yi ta, cewa sai an yi ta rabin dare ko ta sulusin dare. Daga baya sai aka rage wannan, sai aka ce kowa ya sallaci abin da Allah ya hore masa ya sallata, amma tana nan wajiba ce. To da aka saukar da salloli biyar, sai aka soke wannan wajibcin, sai aka bar salloli biyar su ne wajibai. Ita kuma sallar dare, ko da ma ta yassara ɗin ne, sai ta koma mustahabbi ko sunna. Da haka Allah ta'ala ya ce faqra'u ma tayassara min, ku tsaye da sallah, ku karanta alqur'ani a cikin sallar bakin abin da Allah ya hore muku. Wa aqimus salata, amma ku tsayar da salloli na farilla, su ne wajibai. Wa atu zakata, ku bayar da zakka. Wa aqridullaha qardan hasanan, sannan ku ba Allah rance rance mai kyawu. Ta ya ake ba Allah rance? Bi an tunfiqu ma siwal mafrud min al-mal fi sabilil khair. Shine mutum ya ciyar da dukiyarsa ta waɗansu hanyoyi daga cikin hanyoyi na yaɗa alkhairi, banda ciyarwa ta farilla. To wanda ya kamar ya ba Allah rance ne, Allah zai maida masa gobe kiyama. Ya ce in za ku ba da rancen, ku ba da rance mai kyawu, shine an ɗibi kalbin, ciyar wanda mutum ya yi yana mai daɗin zuciya, ba takura shi aka yi, shi da kansa ya ɗauka ya bayar. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khair, Allah ya ce ku sani duk abin da kuka gabatar ga kawunan ku min khairin, na wani aiki na alkhairi, tajiduhu inda Allahi huwa khairan, za ku same shi a wajen Allah shi fa alkhairi. Ne idan mutum ya ɗauki dukiyarsa ya ciyar, to kamar ya ƙaddamar da ita ne gaba, kamar ya ba da ta, ya tura ta ne zuwa gidan lahira in ya je can ya ɗauka. To Allah ya ce duk abin da kuka tura don ku ɗauka a lahira, to in kun je za ku ga ya fi alkhairi akan abin da ka bayar. Idan ka ba da ₦10, don ka je lahira za ka ɗauka sai ya koma ₦100. Mun gane? Kun ga can ya fi alkhairi kenan akan abin da ka ba da. Allah ta'ala ya ce wa a'azama ajra, kuma sai ka ga ya fi girman lada. Abin da ya kaciyar wanda ya kamata a baka lada 10, in Allah ta sai baka lada 70 ko baka lada 700. Wastaghfirullah, sannan Allah ya ce ku ci gaba da neman gafara a wajen Allah. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, sannan rahimun mai jin kai ne lil mu'minina, ga mu'minai. Li'anna al-insana la yakhlu an tafriqi, domin ɗan adam musulmi baya kuɓuta daga sakaci da kasawa. Don haka dole ne yana buƙatar istighfari a kowane lokaci don Allah ta'ala ya gafarta mana zunubanmu. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'udin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ayyukum maluhu ahabbu ilayhi min mali warisihi. Wane ne a cikin ku ya fi son dukiyar magadansa akan dukiyar shi? Manzon Allah ya tambaye sahabbai, wa ya fi son dukiyar magadan shi akan dukiyar shi? Qalu ya Rasulullah, sai suka ce ya manzon Allah, ma minna min ahadin illa maluhu ahabbu ilayhi min mali warisihi. Suka ce ai manzon Allah, babu wani ɗaya a cikin mu face ya fi son dukiyarsa akan dukiyar magadan shi. Kala, sai manzon Allah ya ce i'lamu ma taquluna, ku dai duba ku san abin da za ku faɗa, wannan an san ba ba. Qalu, sai suka ce ma na'lamu illa zalika ya Rasulullah, wannan bayanin da muka iya bayanin da za mu iya kenan ya manzon Allah. Kala, sai manzon Allah ya ce inna ma malu ahadukum ma qaddama, dukiyar ɗayan ku ita ce wanda ya ciyar, wanda ya cire daga jikinsa ya ciyar, ita ce dukiyarsa. Amma wa malu warisihi ma akhara, amma wanda bai ciyar ba ita ce ta magada. Dukiyar da mutum ya gina masallaci ko ya ciyarwa ko ya gina makarantar islamiyya ko ya taimaki wani, wannan dukiyar ita ce tashi, don ita ce zai ga sakamakon ta gobe kiyama. Amma wanda ya taskace ya ɓoye a banki ko a safe a gida, ba tashi ba ce, ta magada ce. Domin idan ya mutu me zai faru? Magada za a raba wa. To shi yasa in ka kalli mutane a yau sai ka ga sun fi son dukiyar magadansa a kan tasu. Mutum ya ta tara dukiya, bai ciyarwa, bai taimako, bai komi, sai ya zo ya mutu ya bar biliyoyin kuɗi, bai tura wani abu can lahira ba. Kaga ya fi son dukiyar magada a kan tashi. Wannan wanda ya ɓoye a banki, wanda ya ɓoye a safe, ya fi son ta. Amma nan ba zai iya ba da taimako ba, ba zai iya ba da gudunmawa ba. To duk abin da ka ɗauka ka bayar fi sabilillahi, wannan shine haƙiƙanin dukiyarka. Amma wanda za ka ɓoye, wannan ba dukiyarka ba ce ba. Mun gane? To da wannan aya ta ƙarshe, wancan hukunci wanda muka karanta a ayar farko, Allah ta'ala ya soke shi. Da an wajabta ƙiyamun layli, ƙiyamun lailin kuma in za a yi ta wani juzu'i na dare, shine a ce rabin dare za a yi. Idan ka tashi sai ka yi rabin daren nan kana sallah. Sai aka zo aka yi sassabci, sai aka ce to yanzu maimakon ku yi sallar daren ta wani juzu'i, ku yi ma ta yassara, kowa ya yi gwargwadon iyawarsa, amma tana nan wajibi. Daga ƙarshe kuma sai Allah ya saukar da salloli guda biyar, sallar asuba ɗin zuwa sallar azhar. Ita waccan sallah ta ƙiyamun laili sai aka dawo da ita Ta koma nafila. Wannan salloli su kuma sai suka koma farilla. Wannan ya nuna mana Allah ta'ala yana da tausan bayansa. Domin a cikin ƙiyamun laili akwai takura ga wanda ya samu kansa a halin tafiya ko marar lafiya ko wanda suka tafi jihadi. Da haka da wannan sai sallan nan ta dare ta koma lafiya. Ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Talha ibn Ubaidillah, ya ce ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min ahli Najd fa'ir ra'si. Wani mutum daga cikin mutanen Najd ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kan shi duk yayi kura ta tafiya. Nasma'u da wiwi sautihi. Da ya zo sai suna magana da manzon Allah, amma su sahabbai ba su fahimtar abin da yake cewa, sai dai kawai suna jin ƙaran maganar shi. Wala nafqahu ma yaqulu hatta da min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba mu iya gane abin da yake faɗa ba har sai da ya zo kusa da manzon Allah ya yi magana. Fa idza huwa yas'alu anil islam, ashe yana tambayar manzon Allah menene musulunci. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mai khamsu salawatin fil yawmi wal layla. A cikin amsar da manzon Allah ya ba shi sai ya ce to a musulunci akwai salloli biyar dare da yini. Fa qala hal alayya ghayruhunna? Sai ya ce bayan su babu wata wadda take wajibi a kaina? Kana sai manzon Allah ya ce la illa an tadawwa, sai dai in kai ta nafila. Qala fa adbara ar-rajul, sai mutumin nan ya juya, wa huwa yaqulu, yana cewa wallahi la azidu ala haza, na rantse da Allah to daga biyar ɗin nan ban ƙara ko nafila ƙwara ɗaya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aflaha in sadaka, zai rabauta, ma'ana zai samu aljanna inda ya tsaya kan abin da ya tsaya ya faɗa ɗin nan, inda gaskiya ya abin da ya ce to zai samu aljanna. Kaga wannan sai yake nuna mana cewa sallar da take wajibi akan musulmi su ne waɗannan salloli guda biyar. Wannan sai ya ƙara nuna mana cewa wancan wajibci na sallar dare da aka sanya a farkon musulunci an soke shi. Mun karanta ya ce sun yi shekara ɗaya suna wannan sallah ta wajibi. Tun da sallar rabin dare ake yi a shekara ɗayan nan, da yawan sahabbai sai da ƙawahun suka yi kumburi, suna fashewa suna tsagewa saboda tsayuwar dare. To sai Allah ya tausaya, sai aka sauke hukuncin, aka dawo da shi ma ta yassara. Daga baya kuma aka maida shi ma mustahabi. Shi yasa yanzu yau in ka kwanta baka yi sallar dare ba kai kowa laifi ba, kai laifi ba, amma in kai kuma za ka samu lada. Mun fahimta? Kaga wannan ya nuna mana addinin musulunci addini ne mai sauƙi. Allah ya sa mu dace. To wannan sura kuma ta ƙare a nan. Sura ta gaba ita ce suratul Mudassir. Ya Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر.
Na sura ta gaba ita ce suratul Mudassir. Wannan sura sura ce ɗin Makka, ita ma sura ce makiyya, ita ma an saukar da ita a garin Makka. Wannan sura ita ce sura ta 74 a jerin surorin Alƙur'ani mai girma. In ka taho lissafi daga sama kayo ƙasa, za ka samu ita ce sura ta 74. Wannan sura tana da ayoyi 56 ko 55 kamar yadda wasu malamai suka ce. Tana da kalmomi 256, sannan tana da haruffa 1015. Ita wannan sura ita ce sura Ta biyun sauka a cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma, na haka su ne farko-farkon sauka. Wannan ne ya sanya ma wasu malamai suke ganin ita ce surar da ma aka fara saukarwa. Amma wannan zancen yana da rauni. Zancen da ya fi shahara, ya fi inganci kuma shi ne cewa ayoyi biyar ɗin nan na Suratul Alaq su ne abin da ya fara sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An kira wannan sura da suna Suratul Muddathir saboda aya ta farko Allah ya ce ya ayyuhal muddathir. To daga aka sa mata suna al-muddathir. Abinda al-muddathir yake nufi kamar ma'anarsa ɗaya da al-muzammil, shine wanda ya lulluɓe da mayafi. Wanda ya lulluɓe a cikin mayafi shine al-muddathir. Ita wannan ayar, ita wannan surai ta sabka ne a wani yanayi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi masa wahayin farko. Kun san manzon Allah sai da ya shekara 40 sannan ya samu wahayi na farko. Kafin shekara 40 ɗin nan ba wahayi, wahayi bai zo shi, bai zama annabi, kawai yana rayuwa a Makka ne. To tun kafin wahayin ya zo, sai manzon Allah ya samu ɗabi'a ta ƙyamar abin da ake yi a Makka da sunan addini. Shi yana ganin bautar gumaka bai dace da haka bai bauta ma gunki ko a lokacin. Yana ma ƙyamar abin da mutane suke, sai ya zama to yana ƙauracewa mutane. Sai a haɗa mashi abincin da zai mai kwana da kwanaki, sai ya ɗauki abincin sai ya tafi wani dutse ana ce mai kogon Hira. In ya je sai ya shiga nan ciki ya gama shi, ba ruwan shi da abin da ake a gari. To yana irin wannan zaman ne kawai sai ga mala'ika Jibril ya zo mashi. Bai taɓa ganin mala'ika Jibril ba, kawai a ranar sai ya gan shi a cikin kogon Hira ya shigo. Sai ya ce mashi iqra, yi karatu. Magana ce ma ana buƙatar, ni ban iya karatu ba. Nan ne ya mai wahayin farko. To da wannan ne sai manzon Allah ya zama annabi, saboda yadda ya samu wahayi daga wajen Allah mai girma da ɗaukaka. To sai ya dawo gida ya gaya wa matarsa Khadija ga abin da ya gani. Ta dai ɗan kwantar mai da hankali, ta kai shi wajen wani malamin Yahudawa, ya duba shi ya ce to muna sa ran kila wahayi ne za a yi masa. To daga nan sai wahayi ya yanke, bai ƙara ganin mala'ikan ba. Yana ta sauraron ko za a kawo wahayi, shiru tsawon lokaci. To wata rana yana tafiya a cikin garin Madina, a cikin garin Makka, sai kawai ya ji wani sauti minas sama'i, daga sama. Sai ya ji wani irin ƙara a sama. Manzo Allah sai ya daga kanshi sama ya kalla me yake ƙara. Ya ce fa'idal malakul ladhi ja'ani qa'idan ala kursiyyin bayna as-sama'i wal ard. Yana ɗaga kansa sai ya ga mala'ika Jibril zaune bisa wata kujera tsakanin sama da ƙasa. Mun gane, tsakanin sama da ƙasa, kawai saman iska, sai ya gan shi kawai a wurin zaune. To wannan abun kuma sai ya ƙara ba shi tsoro. Yana ganin haka sai manzo Allah ya taho gida wurin iyalansa, Khadija kenan. Fa qultu lahum, sai yana ce musu zammiluni, zammiluni, dan ya je yana jin sanyi a lokacin. To sai Khadija ta kawo mayafi sai ta lulluɓe shi. To yana ana lulluɓe shi ɗin nan, sai ga wannan wahayin wannan sura ya zo shi. Shi ne Allah ce ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda ya lulluɓe, qum fa anzir, tashi kai wa'azi. To da wannan ne sai ya zama ar-rasul. Da can annabi ne da ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Da wannan sai ya zama manzo, domin Allah ya ce ya tashi wa'azi. Qum fa anzir, tashi kai wa'azi. Wannan umarnin da aka bashi a nan ya zo a wurare da dama a cikin Alƙur'ani. A cikin suratul Shu'ara Allah ce wa anzir ashirataka al-aqrabina. Tashi kai wa'azi, amma ka fara da ƴan uwanka, danginka na kusa. Shi yasa da manzon Allah zai fara wa'azi, danginsa ya fara da su. Invitation ya rubuta ma ƴan uwansa na jini, ya ce duk yana son ganin su. Suna taruwa sai ya ci gaba da yi musu wa'azi. Sannan a cikin Suratul An'am Allah cewa wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharuna ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi. Kaga nan ma Allah cewa wa anzir. Haka a Suratul Ibrahim cewa wa anzirin nasa yawma yatihumul azabu fa yaqulu allazina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib. So haka Allah ta'ala ya umarci manzon Allah cewa da ya tashi wa'azi. Da haka da wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi da yin wa'azi. To ita surar dama babban abin da za ta karantar da mu, za ta karantar da mu yadda mai wa'azi ya kamata ya kasance a lokacin da zai fara wa'azinsa. Duk wanda zai fara tashi cikin mutane ya ce Allah ya ce, Annabi ya ce, to akwai waɗansu halaye da ɗabi'u da ake so ya siffanta da su. To wannan sura za ta karantar da mu. Kun ga yanzu manzon Allah ya ce tashi kai wa'azi, to sai za a faɗi halayen nan wanda ya kamata a ce mai wa'azi ya siffanta da su. Allah ya ce qum fa anzir, tashi kai wa'azi, wa rabbaka fakabbir, Ubangijinka ka girmama shi, ka girmama Ubangijinka. Ai azim an ishrakin mushrikina. Ya ake girmama Ubangiji? Shine ka nisanci shirka irin wanda mushrikai suke. Shine girmama Ubangiji. Girmama Ubangiji shine ka tsarkake shi da ibada, ya zama to shi kaɗai kake bautawa, kar ka haɗa shi da wani a wajen ibada. Kaga kenan siffa ta farko da ake son mai da'awa ya samu shine zama yana da tauhidi, ya zamanto ya kaɗaita Allah, da ba za ka je kana kiran mutane ba kuma kai kana shirka. Da haka Allah ya ce wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fadahhir. Haka nan tufafinka ka tsarkake su anin najasati, daga najasa. Siffa ta biyu kenan ta mai da'awa, ya zamanto ya tsarkake tufafinsa daga najasa. Au qassirha, ko wasu malamai suka ce abin da ake nufi da wa thiyabaka fadahhir shine ka rage tufafinka, tsawon tufafinka. Khilafu jarril arabi thiyabahum khuyala, ka saba ma abin da Larabawa suke a wancan lokacin na jan tufafinsa a ƙasa. Fa rubbama asabatha an-najasa, domin kana jin tufafinka a ƙasa zai iya kwasan najasa. Wasu malamai suka ce shine ma'anar wa thiyabaka fadahhir, ka ɗage tufafinka, ka ɗage tufafinka kar kana tafiya suna jan ƙasa. Wannan kuma ya tabbata a hadisai da dama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Abdullahi dan Umar, yana cikin Bukhari da Muslim. Manzon Allah yake cewa la yanzurullah illa man jarra thawbahu khuyala. Allah baya kallon mutumin da yake jin tufafinsa, wando ne ko riga, Allah baya kallon sa. A wata ruwaya ta Bukhari, hadisin Abu Huraira, manzo Allah ya ce ma asfala min al-ka'bayn min al-izar fa fi nar. Duk tufafin da ya wuce idan sawun mutum, riga ce ko wando ta wuce idan sawu, manzo Allah ce da ya wuce idan sawu fa fi nar, mai tufafin nan dan wuta ne. In ji manzon Allah, mai tufafin nan dan wuta ne. A wata ruwaya ta Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man jarra thawbahu khuyala lam yanzuru Allahu ilayhi yawm al-qiyamati. Duk wanda yake jin tufafi ƙasa saboda takama, to ba ruwan Allah da shi gobe kiyama, ko kallon sa ba bai yi. To kaga wannan yana nuna cewa idan mun ɗauki wa thiyabaka fadahhir shine ka rage tufafinka, to sai mu ce kenan wannan ayar ta nuna mana mutum ya sanya wandonsa ko rigarsa ta wuce idon sawu haramun ne a musulunci.
Don haka sai a kula. Duk tufafin da za a ɗinka maka, kar ka yadda su yi tsawon da za su wuce idon sawunka. An san idon sawu ko? To kar ka yadda su wuce nan ba. In son samu ne, wandon ka ya tsaya nisfu sa, rabin ƙwabrinka. Rabin ƙwabri. Ka raba ƙwabrinka biyu, to sai ya tsaya a rabi. To idan ya gangara ya wuce wannan, to kuma nan kar ka bari ne ya wuce idon sawu. Da ya wuce idon sawu, to an samu matsala. Manzo ya ce mutum ɗan wuta ne. Allah ya tsare mu. To bayan ka tsarkake tufafinka, sai ya ce wa rujuza fahju. A rujuza, manzo Allah ya fassara shi bil awthan, da cewa ana nufin gumaka. Sai aka ce sannan gumaka fahju, ka ƙaurace musu, ba ruwanka da gumaka, ba ruwanka da gumaka, ka bauta ma Allah shi kaɗai. Duk wani abu wanda ake bauta ma koma bayan Allah, to ka nisance shi. Wala tamnun tastakthir, sannan kada ka zama mai bayarwa, ay la tu'ti shay'an litadallaba akthara minhu, kar ka bayar da wani abu dan a maido maka wanda ya fi shi yawa. Mun gane? Kar ka bayar da wani abu dan a maido maka wanda ya fi shi yawa, kamar biki da mata suke yi, sai ta kai ₦50, in an zo mata ita kuma sai a kawo 100. To kar ka yi haka. Amma wannan hanin aka ce ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wali rabbika fasbir, sannan ka karanta yawa. Wali rabbika fasbir, sannan ka yi haƙuri game da dokokin Ubangijinka, ai al'awamir wal nawahi, abubuwan da Allah ya ce ka yi, ka yi haƙuri ka ce, abubuwan da Allah ya ce bai so kar ka yi, ka yi haƙuri ka bari. Wannan duk sifofi ne na mai da'awa. Aka fara umartar manzon Allah da su kafin ya fara da'awar shi. Kaga aka ce masa ya tashi ya wa'azi, sai aka ce farko ya tsaye ya girmama ubangijinsa, ya tsarkake tufafinsa, ya nisanci gumaka, sannan kar ya zama yana bayar da kyauta don a maido mai wanda tafi abin da ya bayar. Sannan Allah ya ce wani rabbika fasbir, game da dokokin Ubangijinka ka zama mai haƙuri a kansu. Duk abin da Allah ya ce a yi, ka yi. Abin da Allah ya ce a bari, ka bari. Kenan mai da'awa yana daga cikin siffar sai ya zama mai bin dokokin Ubangiji, sai ya zama mai bin dokokin Ubangiji. Kar ka tashi kana wa'azi kai kuma kana saɓon Allah, kaga an yi ba a yi ba kenan. A ya fara gyara kanshi tukun, sannan ya kira. Da haka ita da'awa mutum da kanshi yake farawa, da kanshi yake farawa, sannan ya kirayi waɗansu. Mun gane? Allah ya tsira da mu. To sai Allah ya ce ne
فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير.
Na to kun san yana daga cikin abin da surorin Makka suka keɓanta da su. Duk sura aka ce wannan sura ta Makka ce, galibi za ga suna fito da tauhidi ne da kuma batun tashin alkiyama. Saboda ai su kafiran Makka yana daga cikin abin da suka ƙaryata cewa za a tashi in an mutu. To shi yasa za a ga surorin Makka, tun da lokacin a Makka ne ake, sun mai da hankali wajen cusa tauhidi a zukatan mutane da kuma tabbatar da tashin duniya. Galibi duk surar da aka ce a Makka aka saukar da ita, da wahala ta yi tun daga farko har ƙarshen ta ba a yi maganar tashin alkiyama ba. To shi yasa a nan ma sai Allah ya yi maganar tashin alkiyama. Allah ya ce fa'iza nuqira fin naqur, idan mai busa yayi busa a ƙaho, ay nufika fis-sur, idan aka yi busa a ƙaho, wa huwa al-qarnu, shine ƙahon busa, annafakatu saniya, busa ta biyu kenan. Busar ƙahon da za a yi guda biyu ce. Busa ta farko wanda mala'ika zai yi shine wanda kowa zai faɗi ya mutu. Da ya busa, Fasa iqa man fil ardi, duk wanda ke bayan ƙasa zai faɗi mutu, illa man sha Allah, sai wanda Allah bai so ya mutu a lokacin ba. Da wannan mala'ikan ya busa wannan ƙahon, da mutum da aljani da dabba da mala'iku da duk wani abu ma'abocin rai, wannan busar za ta halaka shi, zai faɗi mutu. Waɗanda kawai za su rage a lokacin, aka ce halittu ne guda huɗu: shi mala'ika Jibril, da shi mala'ikan mai busa ƙaho, da mala'ika Israfil, sai malakul maut, mala'ikan da ke kashewa. Su kaɗai za su rage, amma kowa ya mutu. To su ma daga baya Allah ta'ala zai umarci mala'ikan mutuwa ya kashe wannan uku, sai ya kashe su, saura shi kaɗai, daga shi sai Ubangiji. Sai Allah ya ce mai to akwai wata rai ita ma a kaso ta. Bai fahimci shi ake nufi ba, zai ta yawo cikin duniya ya gani zai ko zai ga wannan ran, bai ganta bai dawo, bai ganta bai. To Allah ya ce to ai kai ne ran, sai ya kashe kansa. To shi kenan kowa ya mutu yanzu. To wannan busar ita ce za ta ainihin halakar da mutane gabaki ɗaya, kowa ya faɗi ya mutu. Sai busa ta biyu wadda wannan ayar take magana a kai, shine busa ta biyu wadda za a tayar da mutane da ita. Akwai busa ta biyu wadda za a tayar da mutane. Da an yi wannan busar ta biyu sai mutane kuma su tashi. To wannan ta biyu ita Allah yake nufi a nan. Allah ya ce fa iza nuqira fin naqur, idan aka yi busa a ƙaho, busar amma ta biyu, fa zalika yawma izin yawmun asir. Allah ce to wannan rana fa da za a yi busa ta biyun nan, rana ce mai tsananin wahala, rana ce mai tsananin wahala. Allah ya tsare mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi nashi yana cewa, hadisin wannan Ibn Jarir ya fitar da shi a tafsirinsa, Imam Ahmad ya fitar da shi. Manzo Allah ya ce kaifa an'amu wa sahibul qarni qad taqama alqarna wa hana jabhatuhu yantaziru mata yu'maru fayanfukh. Manzo Allah ya ce ta yaya zan samu nutsuwa in hankali na ya kwanta, alhalin mala'ikan da zai busa ƙaho ya ɗauki ƙahon har ya sanya a bakinsa. Manzo Allah ya ce kai har ya ja iskan da zai turo ƙahon ya busu, amma yana jiran umarnin Allah ne kawai. Shine mala'ika Israfil. Yanzu nan da muke magana ƙahon yana can ya aje, ya aza shi bakinsa, ya zuƙi iska. Yanzu me ya rage kawai ya buso, amma yana jira Allah ya ce mai busa, sai ya busa. Shine mala'ika Israfil. To manzo Allah ce ina na ga natsuwa bayan da halin da ake ciki? Amma mun ku duba yadda muke sakin jiki, muna abin da muka ga dama, alhali ga mala'ika can yana jira a ce busa duniya ta tashi. Har wani ya zo yana ma addini izgili, wani ya ma addini izgili, wai ka ji ya ce wai inda ƙahon nan hannu na yake shi da ya busa shi, saboda an ɓata mai rai. To ta ya dama ƙahon zai zo hannunka? Kuma ƙahon kai ya nuna ke inda kai ne aka ba ƙahon kenan, Allah bai ma ce ka busa ba, za ka busa. Tunda shi mala'ika yana nan yana jira a ce ya busa ne, kai kuma ka ce da kai hannunka yake sai ka busa. Kenan ko Allah ma bai ce a busa ba, kai busa za ka yi. Kaga wannan haɗari ne mutum ya faɗi wannan magana. So mutane san abin da za su dinga faɗa. Allah ya sauka. Al-Imam Ibn Kasir ya ruwaito a ƙarƙashin wannan ayar a tafsirinsa cewa wa qad rawaina an Zurara ibn Aufa qadil Basra. Akwai wani mutum da aka yi alƙalin Basra, ana ce mishi Zurara ibn Aufa. An ruwaito cewa annahu salla bihim subhi, Wata rana ya musu sallah asuba, shine liman ya sallah asuba a Basra. Faqara hadhihi sura, sai ya karanto wannan sura, suratul Muddathir. Falamma wasala ila qaulihi ta'ala, lokacin da ya zo kan wannan ayar, fa iza nuqira fin naqur fadhalika yawma izin yawmun asir alal kafirina ghayru yasir. Yana zuwa nan sai su saboda tsoron Allah. Summa kharra maitan rahimahullahu ta'ala. Lokacin da zai kife ya je ƙasa, da aka ɗaga shi ya mutu saboda tsoron Allah, ran shi ya fita saboda tsoron wannan ayar. Allah ne da kansa yake cewa ranar da za a busa ƙaho ɗin nan, Allah ya ce fa zalika yawma izin, wannan ranar Allah ya ce yawmun asir, rana ce mai tsananin wahala, rana ce mai tsananin wahala. Allah ya ce abu yana da wahala, ka kalli wahalar wannan abu. To sai Allah ya ce alal kafiri na ghayru yasir, wannan ranar ga kafiri ba sauƙi, ghayru yasirin, ba sauƙi kwata-kwata. Fihi dilalatun ala annahu yasirun ala almu'minina fi usrihi. Wannan sai nuna mana cewa kenan ga mai imani fa rana ce mai sauƙi. Kaga sai mu gode ma Allah da yawan da imani. Amma kafiri a wannan ranar to akwai tsananin wahala tare da shi. Rana ce mai tada hankali, rana ce wadda akwai jarabawoyi kala-kala da an busa wannan ƙahon. Tun daga fitowar da za a yi cikin kabari, a je wurin hisabi, a je a ƙetare siraɗi, to akwai tashin hankali matuƙa. Shi yasa manzon Allah ya ce ranar da za a fito daga kabari, kowa zai fito ba riga ba wando ba komai jikinsa, kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi. Aisha ta ce manzon Allah, to wannan rana kawai ai a ji kunya, ga iyaye ga 'ya'ya ga mata ga surukai ga kowa. Aisha ya ce ke Aisha, wake ta wani iyaye ko wani wane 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 a wannan ranar, wa ma ya san ba kaya jikin saboda tashin hankalin da ake ciki. A ranar da Allah ya ce yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imrin minhum yawma idhin sha'anu. Mahaifi fa zai ga ɗan shi. Ka duba yadda mahaifi ke son ɗa a nan duniya, amma a ranar in ya gan shi sai ya canza hali. Shi ɗan zai ga baban shi, kalle yadda ɗa ke son mahaifi, amma sai ya canza ya gudu. Wai dan kar a haɗu, baban ya ce da Allah yaro taimaka min da lada ƙwara ɗaya nan ƙara. Ɗan uwa zai ga ɗan uwa, kowa ya kama gaban shi. Kai miji zai ga mata ko mata ta ga miji, amma kowa ya ga gabansa. Wannan wani irin tsanani yake da wannan rana. To amma abin tambaya, kana shirya ma wannan ranar ko ba ka shiryawa? Don dai sai ta zo. Kuma shirin daga nan duniya ake shirya, ba sai an je can ake shirya ba. Allah ya sauka. Da haka rana ce mai tsanani, Allah ta'ala ya sanya ta zama rana mai sauƙi a gare mu. Da ganin a nan za mu tsaya, idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi aya ta 11 kenan insha Allah ta'ala. Abin da muka karanta na daidai Allah shi ba mu ladan, inda muka yi kuskure kuma Allah shi ma afuwa shi ya fi mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Na'am. Wa alaikum salam.
Za a yi
Na'am. Eh.
Za a yi
Eh. Shi wannan mala'ikan shi Allah zai fara tadawa. Shi Allah zai fara tadawa. Sai a bashi kowa ce to busa kuma. Sai ya sake busa, sai kowa ya tashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ne farkon wanda ya kabari zai fara buɗewa ya fito. To ya ce amma da ya fito ɗin nan sai ga Annabi Ibrahim. Manzo Allah hadisi ya ce to bai iya ganewa ba, shin dama Annabi Ibrahim ya fito ne ko kuwa? Kuma Annabi Muhammad shi ne farkon wanda za a fara saka masa tufafi.
To don haka shi wannan mala'ika mai busa ƙaho, mala'ika Israfil sunan shi. Idan za a tashi ɗin, in an mutu ɗin nan, Allah kaɗai sai iya shekarun da za a kama a ce a tashi. Wato duniya da kuke ganin ta akwai abubuwan ban tsoro. Yanzu duniyar nan Allah kaɗai san shekarun da ta yi. Yanzu wani aka gaya ma shekarun da ya yi kwance a kabari sai kai mamaki. Miliyoyin shekaru ba ake magana. Duniyar ba ta tashi ba. To in duniyar ta tashi kuma, wannan kwanciya da za a yi kafin a busa ƙahon tashi, shekara nawa za a yi? Allah kaɗai ya sani. To in aka busa kuma sai mutane su tashi a zo a yi hisabi. Allah ya sa mu cika da imani. Wa alaikum salam. Eh, na. Wanda suka kawo musu? Eh. Na. Eh, ya ba laifi, ana iya amsa. Domin kafirai sun wa manzon Allah kyauta kuma ya karɓa. So babu laifi in wanda ba musulmi ba yi wa musulmi kyauta, yana iya karɓa. Babu laifi. Sai dai in akwai wata dasisa a ciki kamar irin wannan ɗin, to wannan sai a kaucewa don gudun kar a ƙasƙantar da addini ko kuma a faɗa cikin wani makirci da za a ƙulla. Amma in duk ba wannan, to babu laifi don mutum ya amsa. Babu laifi. Kamar da na ce, manzon Allah wanda ba musulmi sun yi kyauta kuma ya karɓa. Allahu a'lam, Allah shi ne fi sani. Banda ta a dama ita ko ita ɗin malamai sun yi saɓani, amma kamar Kirista ya baka kayan Kirsimeti ko abincin Kirsimeti ko wani abu, to wannan malamai waɗansu sun ce ba za a karɓa ba, saboda shi wannan yana da alaƙa da addininsu. To kaga shi wannan na azumi bai da alaƙa da addininsa, kai ne ba yake da alaƙa da addinin. Su irin wannan ta Kirsimeti wasu malamai sun ce ba za a karɓa ba. Akwai malamai waɗanda su kuma suka ce ana iya karɓa, musamman in ba su baka abin da haramun ne a addinin ka ba, kamar ya kawo ma naman alade, to ba za ka amsa ba. Amma dai zance mafi inganci shine ba za a karɓa ba in kyautar tana da alaƙa da addininsu, don kar ka taimaka musu wajen shagulgula irin na addininsu. Amma in ba wannan kana iya karɓa, kamar wannan ta azumi ko haka ne ya kawo ma kyauta, babu laifi sai ka karɓa, ma damar abin nan dai ya halatta a addininka. In ya kawo ma giya ba za ka amsa ba, ko ya kawo ma mushe, ko ya kawo ma naman alade ko naman kare, ba za ka amsa ba. Amma in ya kawo maka abin da yake ya halatta a addinin ka, kamar shinkafa ko manja ko wani abu kamar haka nan, babu laifi mutum sai ya karɓa. Na? Wa ana kawo masa? Allah sauƙi. Ko kuɗi sai mutum ya amsa ya abin ganin shi. Allah ya sa mu dace. Ha? To akwai wani bawa Allah da ya rasu, wanda an ce muna sallah nan da ɗan shi, Malam Usama Tuko, mu sanya cikin addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mashi. Abin da ya bari na 'ya'ya da jikoki, Allah ya sa musu albarka kuma ya ba su haƙurin wannan rashi, kuma Allah ta'ala ya jibanci al'amuransu a bayansa. Mu kuma da muka rage, Allah ya kyautata ƙarshen mu, ya sa mu cika da imani in lokacin da ya zo. Sannan akwai wasu 'yan uwa ma a Jos, Plateau State, raji kun gani, 'yan kasuwa wanda arnan nan suka tare su kawai a hanya, suka ci gaba da kashewa har sai da suka kashe mutum uku. Kuma saboda ƙiyayya da wulaƙanci, ɗaya daga cikin wanda suka kashe ɗin, inda ma aka san an kashe shi, wayar shi aka buga.
Da aka buga wayar, sai cikin wanda suka kashe shi ɗin ya ɗauki wayar ya amsa. Ana wane ne? Sai ce a'a, ba shi ba ne ba, ai mai wannan wayar mun gama da shi, mun kashe shi, mun gama da shi. To wai yanzu lalacewar tsaro a ƙasar nan har ya kai musulmi bai da 'yancin ya tafiya, don musulmi ne kawai sai wani ya tare shi ya kashe shi. Abinda arna na Jos ɗin nan suke wa musulmai kenan. Sun sha su tare motocin musulmai kawai su kashe. To abin ya yi muni ƙwarai da gaske. Mun kasa gane yadda al'amura suke tafiya a ƙasar nan. Amma zalika dai mu ci gaba da addu'a, mu za mu ci gaba da yi. Allah ya kare musulmai a ƙasar nan a duk inda suke, ya amintar da su rayukansu da dukiyarsu da mutuncinsu. Allah ya maido wa musulunci da musulmai izza a ƙasar nan. Allah ka ƙasƙantar da kafirai da kafirci, ka wulaƙanta su ya Ubangiji. Allah ka amintar da mu, ka maido mana da tsaro.
Malam, tambaya ta cewa na yi, akwai wata alƙunutu da aka shirya za a ci gaba da yi ko dai haka kawai za a yi?
To, yana tambayar, to ta dama dai a cikin Ramadan akwai alƙunut, musamman in an je goman ƙarshe ko a cikin tarawih ko a cikin abin. To amma ban sani ba ko akwai zuwa da yanzu ba a fito da wani umarni na alƙunut ba ko kuma lafazi na alƙunut wanda aka ce, amma dai na san tunda ana ta maganar, kila nan gaba a ba da umarnin cewa a yi alƙunuti, domin shi alƙunuti ba za ka yi ba sai in an ce a yi, sai an ba da umarni. So muna fatan wanda suke da alhakin ba da umarnin su ba da umarni, domin abin ya kai matakin a yi alƙunuti gaskiya. Allah ya sanya mana mafita, ya amintar da mu, ya kare mu daga wulaƙantuwa. Kuma wai a haka wani kawai daga America sai ya ce ana kashe musulmi kuma ana kashe kiristoci. To sai ka kasa kai a kashe ka, kuma wani a waje yana cewa ana kashe kiristoci. Allah ka sanya mana mafita, ka amintar da mu a ko'ina a kowane lokaci ya Ubangiji, kai mai iko ne akan haka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillah.